Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Wani abu wanda yake cuta ne a wurinku shi ne kuna magana ba ku san ma'anar ma kalmomin da kuke magana da su ba. Shin ina bambancin mu'ujiza da karama? Shin menene matsayin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci muminai akan abin da ya umarci manzanni? Duk abin da ke cikin ƙasa to ku ci shi idan halal ne. Akwai bambanci? To, ku fahimci mu'ujiza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da mala'iku sallah. Ba sallah ba wannan, a'a. Yana shi mashi, yana yabonsa, mala'iku kuma suna neman gafara. Mu kuma sai ce mana hakan nan. Yana mana shi ma da mala'ikunsa yabo, su kuma suna neman gafara. To ina bambanci? Shin sai an yi aiki ko ba sai an yi aiki ba? Sannan kuma in na annabci ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce malamai magadan annabawa. To ina bambanci? So abin da nake so, don Allah don annabi, ku nemi ilimi da kanku. Gaskiya kuna cikin mugun bata. Malamanku Allah ya gafarta masu, amma gaskiya ba su hini ilimi ba. 'Yan boko ina jin tausansu, ƙannena ne, ina gaya masu gaskiya ba a koya mana addini ba kamar yadda ba a koya mani ba. Kuma gaskiya lokacinmu shine lokacin da boko ke da daraja, ba yanzu ba. To ni da abin da nake so dai, ina jan hankalinku. Ku bi sani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan da kuna da ilimi, da za ku san yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Gaskiya in kai sai ya maka. To ku saurara ku ji daga wannan karatu na ayoyi guda biyu ko guda uku daga Suratul Ali Imrana.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
To, ‘yan uwana musulmi, mako wanda ya huce na ga yadda aka yi sallar Juma'a a masallacin shi Lawal Triumph da Professor Lemu da kuma wani bawan Allah limami guda ɗaya. Ga nawa ilimi ba su yi huɗuba ba a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ina sakamakon wannan sallar ta Juma'a? Ba su yi huɗuba ba akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Ba su yi huɗuba ba akan yadda Imamuna Maliki ya yi, Abu Hanifa ya yi, Shafi'i ya yi, Hambali ya yi, da duk wani sahabi, tabi'i. To kenan ina kenan shugabancinku da ku kuma mabiya, Ina yake? Ina ƙarshen shi yake? Ina za su kai ku? Wa ma amilat min su'in. Menene in Allah magana shi gaskiya ce, me za ka yi? Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Gaskiya ne? To wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Akan mi? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ga abin da Allah kenan yake maku gargaɗi. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, idan kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku. Kuma ati'ullah wa ati'ullah wa rasul. Kun ga kenan a ce ta'a biyayya ɗaya ce, bai ce ba ati'ullah wa ati'ur rasul. Ati'ullah wa rasul tauhidi. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To ku je ku yi tunani ya za ku yi sallar juma'a a wannan juma'a. Shin menene ya kamata a gaya maku, a baku ilimi a kai? Rikicin da in mutum mai hankali ne, yana da tarbiyya, ba zai iya fiɗi ba. Ina ruwanka da kaciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sabilillahi? Ina ruwanka da sa kwallinsa? To don Allah da annabi, Kanawa 'yan uwana, kamar yadda na ce mana da dangi a Dala da Goron Dutse. To don Allah ina muku wannan gargaɗi, ku bi sannu. Assalamu alaikum.